Yanzu idan na tambaye ka, iya tsawon wani lokaci za ka iya riƙe wannan akwati a hannunka haka ba tare da wai ka ajiye shi a ƙasa ba? Wani zai ce zai iya minti 30, wani zai iya cewa zai iya awa guda, wani zai iya cewa zai iya yin ini guda, wani ma kai zai iya cewa zai iya tafiyar da rayuwarsa gaba ɗaya na riƙe da shi. Amma maganar gaskiya ita ce, da gaske ne wannan akwatin ba wani yauni ba ne da shi dan ka riƙe shi haka, amma idan ya kasance ka tsaya ne a haka ba tare da ka aje shi ba, za a kai lokacin da inda zaka fara jin cewa wannan akwati ya fara ma yauni, har ma a kai lokacin da ma zaka ji cewa ba abin da ya kai gare shi yauni kuma a duniya, har a kai lokacin da ba za ka iya ci gaba da riƙe shi ba, tsananin cewa ya ƙara yauni a hannunka. Abin da nake son koyar da ku a cikin wannan shine, idan kasance yanzu a cikin rayuwarka akwai wani mutum wanda shi ma kana yi masa ƙananan abubuwa waɗanda kai kana ganin cewa ba komai ba ne, idan aka tambaye ka sai ka ce a ai wannan ƙaramin abu ne na masa. Alhali abin da kake shine yau kai masa, gobe kai masa, jibi kai masa, kowane lokaci kana yi masa ƙananan abubuwa ne. A tunaninka me zai faru? Kamar yadda aka kai lokacin da baka iya ci gaba da riƙon wannan akwatin ba, duk da cewa ba wani yauni ba ne da shi, shi ma wannan mutum za a kai lokacin da ba zai iya ci gaba da kai ba. Za a kai lokacin da inda zaka ishe shi abin da kake masa ya isa haka nan, duk da cewa ƙananan abubuwa ne. Amma abin da ya faru a nan shine taron ƙananan abubuwan su ne suka kasance manyan abubuwa. Ƙananan abubuwan da kake masa su ne yanzu suka taru suka zama wani babban abu. Wannan akwatin da kake riƙe haka bata da yauni da gaske ne, amma wannan yaunin da ke gare ta, kasancewar a kowane lokaci tana bisa hannunka ne, wannan yaunin shine zai taru a wuri guda, a kowane lokaci yana taruwa yana taruwa, har a kai lokacin da ba za ka iya ci gaba da riƙon shi ba kuma a hannunka. Shi ma a cikin rayuwa tsakanin mutane haka ne. Don haka ka nisanci ƙananan abubuwa, duk da cewa kai kana ganin cewa ƙanana ne, domin taron su ne zai iya kasancewa babban abu har ma iya samun matsala.